Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sa.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel ai mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Sai buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi min.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread ne special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Mijinta ce. Mijinta ce.
Yawwa, Zuwaira, kin san me yasa na ce mu tsaya a nan? Ina son ɗan kora miki bayani ne kafin mu ƙarasa. Matan nan za mu je in kai ki ki aiki a gunta bahaguwar mace ce, tana da tsari. Ba komai take so mutum ya yi mata ba, sai abin da ta sa a yi. A baya akwai wadda na kawo aka dinga samun matsaloli. Yau wannan, gobe wannan, yau ni ne in je in ba da haƙuri, in je in mata faɗa, abin da ya ci tara har ta kori wannan 'yar aikin. To ina so duk iya yadda za ki iya yinki, ki iya yinki na cewar duk abin da take so ki mata, abin da ba ta so ki bari. Kar ki zaƙe. Ki yadda ake ki yadda ku zauna lafiya da ita.
Haba kai ku, Hadibu Nisawa, haba. Da kai na fa na ɗauko ƙafa na zo neman aikin nan. Ka san ku ai aiki na fito ne. Ba inda za a samu matsala, insha Allah ba za ka samu matsala ba. Ita ma wannan ita ta jiyo. Ni yanzu aiki ne ya kai ni, kuma aiki zan da kufa ne tsakani da Allah. Ba matsalar da za ka samu insha Allah.
Yawwa, haka nake so. Saboda kin ga abubuwan ne da yawa. In kika ɓata garinki, ni kika ɓararwa. Matan nan ɗan samun kariya a tare da ita. Mu kuma harkar nan kin ga ita ce neman abincinmu. Kin ga ba zan yi wasa da ita ba, zan kawo kuma wadda za ta ɓarar min da garina ba.
Kai ko haba, ba za a samu matsala ba na
Ki kwantar da hankalinki, ki nemi arziki, ki kare mu mutunci na.
A a a a, insha Allah ba za a samu matsala ba. Insha Allah ba matsalar da za ka samu. Ba abin da za ka ji. Ni fa aiki na fito yi. Kuma ina ne ina zan zo in tsaya ina wannan ba komai, insha Allah aiki na fito yi kuma shi zan yi. Kai kanka sai ka yaba min.
Allah ya sa haka ne ma nake fata. Dan kin ga matan nan suna nan dodo dodo. Kwantena kwantena ina da su a ƙasa. Kin ga daga baya ma ke kika zo. Amma so na fahimci na ga yanayinki kamar za ku ɗan fi samun jituwa da ita. Dan matan nan da cewa ta ma ƙyale do ta aiki ma ƙyale kawai ita ta zauna haka. Amma ni dai ce mata ba za a yi haka ba, yanzu ma haka taka haye zan mata. Kawai sai dai katsam ta ganni da ke. To haka da Allah ki iyayenki ke ƙoƙari.
Insha Allah, insha Allah. Ba matsala.
Yawwa.
Ba ma ba abin da zaka sa, ba abin da zaka ji.
To shikenan, to haka nake so.
Insha Allah.
Yawwa, to insha Allah yanzu mu ƙarasa gida.
To shikenan.
Mijinta ce. Mijinta ce.
Ni fa Ayuba, ka fa min laifi.
Da aka yi maka me?
To yanzu haka ake rayuwa, shikenan kai yanzu ka canza wasa tare ci banban tun da na je gidanka so ɗaya na ɗan kwashi liyafan nan, shikenan yanzu amma dai na gayyata ta.
Ai kai ka ja kanka. Ai ka ci kaɗan.
Saboda ne?
Ah, yanzu ni fa ma na gaita kuwa fa, yanzu ni kaɗai nake harkata. Ai yanzu kuma shikenan kuma ai ba inda ya saki zuwa gidana.
Muna tare sai ka zagaye ka je ka cika ɗan ka fito kana ta washin baki kuma ka ce ni ba za a gayyace ni ba.
Cin dare ɗaya ka kumburin ciki.
Cin rana ɗaya?
To ya kake so na yi? Ai ƙara'i nake yi. Da can ba haka ba, bana samu in ci sai a tsorace, sai an yi bako, sai an yi wani sauransu. To yanzu tun da na samu wannan dabarar na zama ustazin nan, hankali na kwance. Yanzu shi Ayuba shi ne kaɗai mai jin yunwa, amma Abu Muhammad har nan a haka nake a shaƙe a duniya.
A a a Ayuba, wallahi karka kuskura yarinyar nan zama da ita ya mai da kai makaryaci. Kawai yarinya saboda ta zama gogaggen makaryaciya shikenan zama da ita kai ma ka ɗausana.
To ya kake so yi? A wannan zamanin ai rayuwar ƙarya ake yi. Ai maƙaryata sun fi kowa yawa kuma sun fi daraja, sun fi kima da mutunci. Yanzu ita Shafa'atin irin ƙaryar da take zuba ba mutane a duniya ba gashi nan mutunci take, tana da daraja. Ni kaina dalilin ta nake dan samun dosana, mutane suna ganin mutunci na. Ta yaya ni ba zan zama maƙaryaci ba?
A'a, to ita ta ƙaryar daban, ka ƙyale ta, ita ta za ta iya, amma kai bai kamata kai ma ka zama irin ta ba.
Ni da muka yi aure da ita mun rabu da ita cewar an yi aure za ta ɗauki ɗawainiyar komai, amma ga sana'arta za mu ringa yin bidiyo muna nuna mutane. Amma da an gama bidiyo na shiga uku, yar ta riga ta busa ta gaba ɗaya. Sana'a fa ba na yi fa, ita kenan, ita ce sana'ar mu. Da haka yanzu zan fara fita neman sana'ata. Abu Muhammad zai riƙa ci yana ƙoshi, sai kuma in tafi neman sabon aiki tun da na rasa wancan. Akwai aiki?
A to dai kai ma yanzu ka zama gogagge.
Kai ma fa yanzu makaricin nan zaka zama.
Eh?
Kware kuwa.
Kamar yaya?
Yanzu abin da nake so da kai, ƙarfe 3:06 daidai nake son zaka kira ni a waya. Amma fa in ka kira ba Salmanu ba ne, Abu Muhammad ne.
Wato ni ma sai an tsunduma ni cikin ƙarya ke kuma.
Yi kware kuwa.
To abu karya harshe zan nima.
Kare harshen ka ko da za ta jiyo daga nesa. Ko da za ta Yi ya za ka yi?
Basudana?
Ai sai da haka, saboda in ba haka ba yarinyar nan ba za a wanye da ita lafiya ba. Na riƙa dan samu ina dan fita, ina dan huta, ina dan wayo da sauransu, al'amura su suka kama.
A'a Ayuba, ni ba harkar nan taku ina jin tsoro. Yarinyar nan zama da ita ka dangwala, ka zama maƙaryaci kenan, duk wanda yake tare da kai shi ma sai kun tsunduma shi a ciki.
Dole kai ya za ka yi, ai dan uwanka za ka taimaka.
To shikenan, dan kiran waya dai zan kira.
Abin da mabaranta abokinka.
Amma dai ba zan yi ƙaryar nan da yawa ba gaskiya.
Yanzu zan je gurin Umma, ita ma tana cewa sai ta je gidan nan, ita ma zan dakatar da ita ba sai ta je ba. Yanzu wannan abin sirri ne, kai kaɗai ka san shi. Daga ni sai kai, kafin al'amura su kan kama. Allah yadda ina nan ina da sabon tanadin ni ma.
Shikenan.
Yawa. A zo masa Rabi'a.
To ba damuwa, zan kira.
Eh, ka gaishe ta, sai na jira ta ba.
Eh.
Eh.
A'a. Kaga mutum da ba ruwan shi da ƙarya, amma yanzu ya zama Fesal iri iri.
Hajjaji, ikon Allah.
Malam Hadimi, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki wannan kuma fa?
Hajjaji, wannan ai Zuwaira kenan. Zuwaira ka tafi na sarkin aiki. Ai Hajiya, duba ne na tsana nutsu. Naga bai kamata Hajiya in baki a gidan nan. A ce ke za ki shara, ke za ki goge-goge, ke za ki wanke-wanke, ke za ki girki. Ya gwammace a kama kyautar aikin tun da Huwaila ta ƙi ta mai da hankali ta tsaya ta ci arziki.
Hadimi, ya muka yi da kai? Tun lokacin Huwaila da na kori Huwaila na faɗa maka bana buƙatar wata 'yar aiki. Bana buƙata, bana son abin da zan zo in dinga tamar kaina jijiyan wuya. Nan muka yi kamar za mu da ku da yarinyar nan, yanzu ka ƙara ɗauko min wata ka ce min 'yar aiki? Ya muka yi da kai?
Hajiya, ai kwata-kwata Zuwaira ba lasu ɗaya da Huwaila ba. Zuwaira mutum ne kirki ce, amma Huwaila da marufa ta aka yi an rufe ni. Kwata-kwata ba a gaya mu ma yarinyar nan tana da almatsatsai ba fa sai da kika gaya mu. Amma ita wannan ba ki da matsala da ita. Na san cewa insha Allah za ku zauna lafiya.
Ka tabbatar?
Hajjaji, kan da numfashin ki Hajjaji, insha Allah ni ko ban da matsala. Ni babban masoyiyar ki ce Hajiya. Sosai ba abin da ba zan miki ba, ai tunda na shigo gidan na Hajjaji na ɗauke miki komai, kin daina yin komai Hajiya.
To amma ya ma sunan ki ba kika ce?
Zuwaira.
Ai na kika sani?
A yanar gizo gizo Hajiya. Ai ina bin shafukan ki dukansu.
Allah sarki, to na gode sosai Zuwaira. Na gode. To Hadimi, kai ya kake ganin to?
Ai Zuwaira ba daga nan ba. Ai Zuwaira an gaya miki restaurant restaurant ke da ake rububinta. Irin ɗan restaurant na cikin hotel hotel ɗin nan ma. Haka da ƙyar na ya kito ta fa. Ai in ta suburbuɗa maki girki, Haji, ai kunnen ki sai ya motsa.
Ko anan ma na gane bambancin su da Huwaila. Saboda Huwaila ta iya abinci amma bata iya irin su meat pie ɗin nan, irin su shawarma, duk sai dai iyakanta kawai ta yi abinci kawai ta yi tuwo. Duk wani abin da nake buƙata na kayan kwaɗayi sai dai in duk wani abin da nake buƙata na kayan kwaɗayi sai dai kawai in saya a waje.
Hajiya Hajjaju, ni ba abin da ban iya ba. Kin ga na yi ki a restaurant, na yi a hotel, na ki a wurare da yawa. Hajjaji, irin ɗan kayan makulan ɗin nan, kayan tandaɗin, Hajjaji na ɗauke miki insha Allah ba sai kin dinga fita kina siyowa ba.
Nake gaya miki ita ai ba ma iya wannan abubuwan da kika lissafa ba. Har da wannan pizza ko pizza ake cewa.
Pizza.
To har da Masar Bauchi, duk ba abin da bata iya.
Har da Masar Bauchi?
Da gaske kuwa Hajiya.
Insha Allah. To shikenan, na ji daɗi sosai, amma dan Allah, dan Allah, ya ma kika ce sunanki? Zuwaira, dan Allah, dan Annabi Zuwaira. Duk abin da na ce ina so ki, wanda ba na so ki bari. Kin ga haka muka dinga yin faɗa da wancan yarinyar, ƙarshe abin ya zo ya dinga min babu daɗi.
Insha Allah Hajiya, insha Allah. Ba ki samu matsala ba insha Allah. Inda ni ce Hajiya.
To Allah ya sa. Allah ya sa. Shikenan, yanzu kin san mene? Wannan ƙofar da ke gani ita ce ƙofar kicin. So idan kika shiga kicin ɗin akwai wani ƙofa a ta side ɗin cabinet ɗin nan da ke gurin. Kina buɗewa ɗakin ki ne a gurin.
Shi kenan Hajjaji. Godiya nake Hajiya.
Hadimi, ka fa san fa ƴan ƙauyen nan fa ƙarfa ne, ƙarfi ne da su, haka ake yin sa da kasan shari'a, ka rasa ma me ma suke ci ma suke wannan ƙarfin. Ka dai san matsala, ni baki ne aka min ta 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 nake buɗe baki in yi magana.
Albishirin ki Hajiya.
Ita Huwaila daman daga ƙauye sai tashar mota sai hannuna. Ita kuwa nan daman ta kwana biyu abu ne ta ɗan waye. Kin san su mutanen ƙauyen nan abincin da suke daka shi ne ke samu su wani ƙarfi. To ita kuma ta manto wannan abincin. In tsama naman da chemical ɗin take ci yanzu ba na ƙarfi wannan holon ƙoce da kike ganin ta.
Ka san Allah hadimi, tun ranar da Huwaila ta mun wannan bangajar a ƙofar gurin nan har yanzu tsawon wata 2 kenan karkari na ciwo ya ki dawowa daidai. Cimanka da kai da su ba ɗaya bane, mata ne an yi su kamar maza saboda ƙarfi. Zo kai ta ɗebo min su yanzu wata ta kulle ni ta da kayan yanzu ya zan.
Wato Hajiya, ai nake ga miki kayan kamfani daban da na shago, hanyar jirgi daban na mota daban, gaba ɗaya ma ba irin lines ɗin da Huwaila ba. Ai dan in wanke miki wancan bakin cikin da Huwaila ta kunsa miki, in faranta miki Hajiya, ai shi yasa na kawo Zuwaira ai. Ai Zuwaira na san insha Allahu lafiya lalle za ku zauna.
To shikenan. Hadimi, dole ne ma yanzu in wanke maka naka zuciyar, ina zuwa. Bari in fito.
To lafiya.
Ke?
Nami.
Ina za ki?
Eh, baƙo na yi.
Ok. Wannan yaron gun ke zo kenan.
Eh.
Ke? Ni fa ba zan in baƙo za ki ki baƙon kirki, wannan yaron ni ban yarda da shi ba. Yaro kana ganin shi, wannan yaron ko zuwa gidansa ya ce a yi masa aure na san iyayen shi ba saurara shi za su yi ba, duka guda nawa yake?
To ya ni ma fa ban san shi ba, chatting nake yi shi ne ce zai zo yau.
Ok, wato kin samu sake har chatin kike da katti, kuma maimakon ki kawo mutanen kirki sai wannan ɗan ƙanƙanin yaron.
Wato ni ya haka zan ta zama a gida.
Wurin gaya miki zan bar ki ki je. Kar ki ce ina tawaye ki ko kuma dan kwanan baya dama ina miki korafi kina zaune ba mashinshini. To amma mashinshinin ni in ga na kirki, in dai irin wannan ne ba zan yarda da su ba. Ki je ku gaisa ku in ji me ya zo da shi, ina kusa duk yadda kuka ki sanar da ni.
Eh, amma dai ka san ba na ɓoye maka komai ko?
Yawwa, shi yasa ai na jaddada duk yadda kuka yi ina jira in zo in ji me ya kawo shi. Inda wasa ya zo in saita masa hanya.
Duk abin da muka yi za ka ci.
Ja'ira wai ita.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Dafa duka mai kyau zazzafa. Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo. Wadataccen falo da ɗakuna na alfarma. Wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku. Dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku. Da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Barka da zuwa.
Sannan ki, ya kike?
Lafiya ƙalau nake.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya hanya?
Alhamdulillah. Ban yi tunanin zan ganki haka ba. Na yi tunanin an iya social media ne. Ashe kin ba ma kyau aka a zahiri.
To alhamdulillah, kai ma ai haka. Ban yi tunanin a haka zan ganka ba.
A ni hawan kyau gare ni, su maza ai ba su kyau.
Ba ka kallon kanka a madubi ne?
Amma dai ban kai ki ba.
Yanzu ni duk ma ba wannan ba.
Me ya faru?
Yana da ƙyar ya bani na fito wallahi.
Eh, na ga shi gashi.
Saboda yana tunanin irin waɗannan samarin nan ne, irin 'yan ɓata gari waɗanda suke ɓata wa 'yan mata lokaci.
Gaskiya.
So ya ce da shi gaskiya ba son irin wannan abubuwan. In da gaske kake yi, to in ko ba da gaske kake ba gaskiya, I don't think ma idan ka ƙara zuwa zai bar ni in ƙara fitowa.
Ni a shirye nake. In dai kin buƙaci da in turo, to zan turo.
Shikenan. Zan gaya masa.
Amma dai na yi mamaki sosai.
Don Allah ka daina zuga na ce maka ni ba ni da wani kyau.
To, yanzu baki san ma me za a yi ba. Dole za mu yi hoto saboda nuna abokaina kalar dacen da ne.
Hoto kuma?
Yi mana, selfie za mu yi yanzu yanzu nan.
Kai. To, me za ka yi da hoton?
Zan yi posting ne.
Kai ma dai ɗan social media nan ne dai kenan.
Ai mu ɗan social media ne, ba a nan muka haɗu da ke ba.
Shikenan. Amma dai guda ɗaya za ka yi.
Ba matsala. Na yadda ɗaya za a yi.
Mijinta ce, mijinta ce. Shi mallakar ba sai da malami ba, ba sai da boka mai tsubbu ko kaɗan ba.
To ki ɗan matso mana.
Tsantsa ta so
Na gode sosai.
Ba komai.
To, sai yaushe?
Amma fa kar ka bari yayana ya gani. Ni tsoro ma nake ji wallahi.
Ba zai gani ba. Ba zai ma ga lokacin da aka yi hoton ba saboda na ga wucewar shi ciki.
To shikenan.
Yanzu ya za a yi?
Sai mun yi magana.
Sai mun yi magana? Kai, ni fa bana son ma tafiya. Amma kai zai ƙara gani na, bari in sauri in tafi.
Shikenan.
Na gode. Bye.
Bye. Yaya?
Ai ina laɓa duk ina jin ku. Ai dama da na gaya miki ba zan zuba ido in bar yara 'yan bana bakwai su zo su hure miki kunne ba. Duk kalmominsa ina ji, wannan daga jin kalmominsa kalmomi ne na 'yan hurewa 'yan mata kunne.
Kai yaya, me ya faɗa? Shi fa cewa ma a ba shi dama.
An ƙi a ba shi damar. Ni zan ba wannan dama? Yana zuwa ranar farko yana magana ku yi selfie zai posting a pejinsa. Ashe ke yanzu har wani shaki zai ɗau hoton ke yaɗa a duniya.
Kai yaya, kai fatan alkhairi mana.
Na ƙi yin fatan alherin. Wannan yaron ni dai daga yau ba zai ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba. Na yanke alaƙa.
Yaya
Daga ganin wannan shi da Shafa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen harkar midiya.
Amma yaya ce in ka ba shi dama.
Na ƙi in ba shi dama. Ni kike wannan zan bar ke? In ban shigo na tattaka ki.
A yau Usaini, ko me zai faru sai dai ya faru, amma dole sai ka ban wannan kuɗin.
Kai Nuri, bara na gaya maka wani abu da baka sani ba. Ku wai ku me yasa mutane butulci yayi muku yawa a rayuwa? Ka san irin faɗi tashin da na dinga yi akan ku, akan wannan abu? Kaga ɗan Audu ya same ni, yayi min magana akan kuɗin nan. Awwal ya same ni, yayi min magana akan kuɗin nan.
Ga Kanuri ka zo ka samu kai mun magana akan kuɗin nan. Me ku ba ku san me kuke ba ne ko kuma me kuke so na yi? Dan abin da aka ɗauka aka bani gaba ɗaya nawa yake? Da zan ɗauka aljuna, oke, aljuna kake so in ɗauka in ba ku kenan. Ni ta shafa.
Ai butulci yaron da kare na ya tashi ya butse ma shi zaka yi magana butulci. Ni kasuwa tsakanin ni da kai, kuɗi na yana hannunka, ina ka ban kuɗi na kana min wani butulci. Ni ba abin da ya daman sun baka ba su baka ba, yau dole ya zama dole sai ka ban kuɗi na. Kawai shine abin da zai faru saboda ina da buƙatar da zan yi da su. Ya za tuntun sai lallaba kun yake amma ka ki kai mana abin da muke so mi. Kabba ka manta aikin nan duk guduwa kuka yi ranar rana gaba ɗaya tu a kaina ta ƙare, ni kaɗai ne aikin. Sai kuma yanzu da daɗi ya zo sannan zaka zo sai ka zo ka dinga faɗan wai ba su ba da kuɗi ba su ba da. Kai ne ka san wannan lissafin, ni ban san wannan lissafin ba. Ni a yau bai daman ba, idan sata za ka yi ko fashi za ka yi ka je kai abin da ya shafe ka ne. Ni kawai kuɗi na yau nake buƙata, kawai dole yau sai ka ban kuɗi na.
Kana kwa da hankali? Kai me yasa baka san me kake ba ne ba? Ni ne zan je ne sata da mutunci na da komai? Da can ban yi sata ba sai a yanzu zan zubar da mutunci na in je in yi sata in zo in biya ku?
Ina mutuncin yake a nan? Ai duk mutumin da bai ya ɗauka haƙƙin mutane ya ba su ba maganar mutunci a tare da shi. Shine ka yi sata ko kakkai bai dame ni ba. Idan ka ga dama ka ta musu hankali, in ba ga dama ba ka ta musu hankali, amma ya zama dole yau dole dolen ka sai ka ban kuɗi na, dan na rantsi a kuɗi na ya ƙare.
Wuri wato an je an zubo ka shine zaka zo kai min rashin mutunci ko?
Wa alaikum assalam.
Barka Hajiya.
Yawa, sannu Zuwaira. Wow. Kin ga yanda yayi kyau a ido?
Na gode Hajiya.
Allah sa yi daɗi. Bismillah. Zuwaira?
Yawa Hajjaju.
Kin yi ƙoƙari. Kuma kin kika yi?
Hajiya ni kaɗai ce fa a gidan nan.
Ga abubuwan cike da Ba na hannu, ba na hannu.
Hajiya, Hajiya gashi Hajjaju.
Ya yi daɗi gaskiya.
Godiya nake Hajiya. Hajiya na fa gaya miki fa. Duk wani abin kayan ƙwalan da makulashi duk na iya. Kin ga kama daga shepherd's pie, pizza ne, wane ne, sakwara. Hajiya sai da daka miki. Ya Allah Hajjaji. Kin ga miya agushi? An gama.
Za mu zauna lafiya, kin iya kayan kwaɗayi. Kin ga inda wannan meat pie ɗin suka yi daɗi? Ga yayi taushi fulawa ɗin kin. Allah ƙara bani hannu.
Godiya nake Hajjaji, godiya nake Hajiya.
Wallahi yayi daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
La ilaha illallah Hajiya. Hajiya na taɓa ki da alkhairi. Ai aljanna. Hajiya na taɓa ki da alkhairi Hajiya. La ila. To ai ka fi kyau a zahiri. Ka fi kyau a fili.
Haka suke cewa.
Hajiya na kuma taɓa ki da alkhairi.
Yau wasu ne. A'a, wannan kuma muka samu.
Aljanna. Bari a ɗauko waya ta mu hoto Hajjaji. Bari a ɗauko waya ta a ciki.
To shi kenan sai kin fito. Wa muka yi haka?
Ka yi kyau, ka fi kyau a fili. To ni yayyage baki kake yi tana cewa ka yi kyau, ka fi kyau a fili, wai haka ake cewa suwa da waye ke cewa ka gani ka ga Ayuba, ka ga Ayuba, kana wani yayyage baki tana wani ka yi kyau kana to su ma za ka yi dan ta ce ka yi kyau.
Wai ke Shafa'atu me ke damun ki ne? Wannan ba abin daɗin ki ba ne? Ke ba daɗin ki ba ne a ce na fi kyau a zahiri, a ce kin more miji dalle ne kamar ni?
Ta yaya abin daɗi na? Kayan da ke jikinka ba ni na siya maka ba. Can da take cewa kai ɗin ba ni ba ne, duk ba ni ba ce. Za ka ga ana wannan nan kayi kyau mace wai a gabana mace tana wai kayi kyau kana ce mata ai haka ake cewa. Shiga ɗaki.
To cewa ne ba zan shiga ba?
Ta gama ganin ka mu je ɗaki.
Wa menene ne ya jawo? Wa menene? Mijinta ce. To ya aka yi? Mijinta ce.
Ke. Ke.
Mijinta ce. Mijinta ce.
Amma yau gaskiya kin yi masifar kyau, kin fi koyaushe yin kyau.
Kai ka sani.
Yau kuma da wani sabon style ɗin kika fito kenan.
Salon me kuma? Me ka gani?
Kin ga kin dai san ba na maraba da duk wani abin da zai bata miki rai. Kwata-kwata ba na buƙatar ɓacin ranki. Zan iya yin komai akan ɓacin ranki. Walwalarki da fara'arki su ne abin da a koda yaushe nake buƙata. In wani abu yana damun ki, ki sanar da ni me ke faruwa.
Ba dole ka ga damuwa a tattare da ni ba. Yar wayan nan ta zamani ta gagare ni.
Shi ne kawai damuwa? To ki sha huruminki. In dai dan waya ne, magana ta ƙare. A yau ɗin nan za ki samu wayar taki.
Da gaske kake, Annori?
Ƙwarai ma kuwa.
Ka tabbata?
Ok, idan ba waya ba murmushi kenan.
A'a, ni ba haka nake nufi ba.
Ba ga shi na ga kin aikata aikace ba. To ba
Ai ka san dai ina son ka, kuma fara'a dole na yi maka shi.
Wannan fuskar shanun dan Allah ki ne kwata-kwata ba ta miki kyau.
To shikenan. Bari in shiga ciki saboda dama Umma tana jira na.
Shikenan, kafin ki gama mata aikin wayar ki ta ƙaraso.
To shikenan, na gode sosai Annori. Shi yasa nake ƙara son ka.
Zuwaira.
Na Hajiya, wayar ce take ƙasa zan ɗauko yanzu, zan ɗauko ta.
Zuwaira. A ne hankalin ki nan.
To.
Kamar da kika zo gidan nan, akwai abu guda ɗaya da na manta ban gaya miki ba. Kuma na ga ganganci akan wannan rashin bayanin.
Hajiya.
Wannan mutumin da yake so ku yi hoto da shi, kin san waye?
Dan aljanna, Hajiya.
Ɗan aljanna. Kin san alaƙa ta da shi?
Ƙwarai da gaske na sani.
Kin ga wannan mijin nawa? Ba na wasa da shi. Da abin da zaki gana mai daga ni sai shi ne. Ba a shiga hurumin mijina. Babu ruwanki da shi. Wani maganar wai hoto ki gan shi jikinki na rawa. Kar ki sake. Tsaya iya falo, in kina buƙata niki mun magana. Ni ce kike da damar gani kaɗai. Banda mijina. Abin da zaki iya yi kawai, idan baƙi sun zo, ki ba su attention, ki ba su abinci, ki ba su ruwa. Amma kin ga mijina ko sannu. Idan zaki fita ki gan shi a falo, ki dawo nan kicin ki zo ki zauna, ko kuma ki shiga cikin ɗaki ki je ki zauna. Duk inda kuka yi clashin da shi, in ma gaishe shi zaki, ya zama na gaisuwar bata wuce ƙwara ɗaya ba kin wuce. Kin ji me na gaya miki? Akan ɗan aljanna yanka mata nake yi. Ki shiga huruminki, ki harkar ki, kar ki shiga man harkar miji. Na gaya miki kenan.
Shikenan. Ɗan hoton da zan yi mani ta tsaya ta Zuwaira, kiwon kaza, Zuwaira ba ruwanki da mijina. To shikenan, ba zan hoton ba. Sai ki cinye, ki dafa ki cinye a banki, aikin banza. Ni jakan man mai da ita zan.
Ƙarshen ƙurewar daɓe, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Thyme.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantina.
Akwai Dahir Thyme.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
'Yan tebur.
Akwai Dahir Tile.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun 'yan sari.
Akwai Dahir Tile.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Tile.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori, 'yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Koriya Spices ku ne zaɓinmu, ko an zaɓinmu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Kwastoma!
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za ma.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki sati da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba.